Gwamnatin Musulunci ta Iran. Mutane da yawa suna cewa ya aka yi gwamnatin Musulunci ta Iran ta samu jur'a a fitowa a fuskan kafircin duniya a lokacin da ta ce mata kule, sai suka ce musu cas cas cas. Wannan jur'a da gwamnatin Musulunci ta samu da kuma dakewa tsayin daka ba sun same shi bane da mujarradin wai su 'yan kishin ƙasa ko kuma suna a matsayin masu kishin ƙasansu. A'a, sun samu wannan matsayi ne saboda riƙon su da Ahlul Baiti salamullahi alaihi. Wannan za ka yi mamaki yanda kafircin duniya suka sa musu takunkumi da kuma dakatar da duk wani alaƙa da su, tare da karya darajojin kuɗinsu, kasuwancinsu da sauransu. Amma duk da haka ƙasar Iran tana daga cikin ƙasashe masu samun saƙafa da ci gaba na duniya da bincike da kuma ilimin fasaha da kimiyya. Wannan riƙo da Ahlul Bait shi ya kai su zuwa ga wannan mataki. Akwai hadisi da aka rawaito daga ahimmatu Ahlul Bait suke cewa: "Shariqu wa garibu lan tajidu ilman sahihan illa inda na Ahlul Bait." Wato ku yi gabas, ku yi yamma, a taƙaice dai ku yi gabas, ku yi yamma, ku yi kudu, ku yi arewa, ku yi sama, ku yi ƙasa, ku je duk inda za ku, amma fa ba za ku taɓa samun ilimi, kuma ba zai yi ku samu wani ilimi ba sai a wajen mu, mu 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka nake cewa 'yan uwana, a matsayin mu na musulmai ya kamata mu ma kanmu karatun tanatsu, mun tankwashe kafa, mu zauna a teburi ko in ce a rumfar Ahlul Baiti, mu koya ilimi domin mu ma mu samu wannan baiwa ko wannan falala da gwamnatin Musulunci ta Iran ta samu sanadin riƙonta da Ahlul Baiti da kuma bin umarnin manzon Allah. Saboda riƙo da Ahlul Baiti da kuma koya daga gare su ya samo asali ne daga manzon Allah. Manzon Allah ne ya ce: "Inni tarikun fikum saqalain, kitabullah wa itrati Ahlul Baiti." Sannan shine dai ya ce: "Ahlul Baiti amanul ummati min al-ikhtilaf." Sannan shi yake cewa: "Ala inna masal Ahlul Baiti fikum mislu safinatu Nuh, marakibaha naja wa man takhallafa anha halaka." A wani ruwayan kuma garika. Dan haka nake cewa dan dai wannan ci gaban irin wanda Iran ta samu, kai ma kana buƙatan shi a ƙashin kanka. Sannan kana buƙatan ƙasanka ta samu, ko unguwanka ta samu, ko danginka ya samu, ko garinka ya samu. To ka kalli me Iran ta yi riko da shi, su ne 'ya'yan Annabi Muhammad. To kai ma ka je ka yi riko da su domin ka iya fitowa ka samu jur'a na tunkarar duk wani azzalumi, ka ce masa cas a lokacin da ya ce maka kule. Ahmad Salisu Shamardali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.